من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Asabar 22 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna, na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin bukatunmu. Yau shine zama na 36, karatu na 36 kuma ƙasar na 36 a cikin tafsirinmu na Suratul Isra, wanda muke gabatar da bayani akan wasu ayoyi waɗanda suke karantar da mucewa Banu Isra'il za su samu ɗaukaka, su samu girma, su yi fasadi, fasadi mai yawa a doron ƙasa. Ayoyi ne waɗanda Suna ɗauke da karantarwa, karantarwa mai yawa wadda za ta tuƙi har zuwa ga lokacin tashin kiyama. Irin ɓarnace-ɓarnacen da muke gani yau da ma waɗanda 'ya'yanmu da jikokinmu za su gani gobe, duka suna daga cikin abin da waɗannan ayoyin ke nuni. Don haka tafsiri ne wanda yake mai matuƙar faɗi, wanda a jiya mun kammala bayani akan Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, mun shiga bayani akan Annabi Yaqub wanda shi ake kira Isra'il, inda ya samu rashin jituwa da ɗan uwan shi Esu, kamar yadda yake cikin Isra'iliyat. Haƙƙi ne gare mu a duk lokacin da muka faɗi wani bayani to mu faɗi tushe ne. To tushe wannan bayanin gabaki ɗaya na cikin Isra'iliyat, akwai shi cikin Bible, yana na rubuce. Sannan akwai shi gabakunan Kirista da ma Yahudu, yana nan sun taskace cikin kirazansu. Wannan ba hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba kuma aya Alƙur'ani ba ce. Hasali wannan Yesu ɗin babu ma ambato ne cikin Ƙur'ani ko babu ambato ne cikin hadisi. To amma sun ce tawaye ne na Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Kuma gashi sun siffanta Annabi Yaqub da yaudara, ko ya yaudare shi wajen mahaifinsu, daga ƙarshe ya gudu ya bar gari ya koma garin Haran cikin Iraki wajen wani ɗan uwan mahaifiyarsu, wanda ake kira Laban. Ya je can ya zauna. To muna daidai wannan gurin ne lokaci ya muna ƙaranci jiya, wanda insha Allahu ta'ala yau a nan za mu tashi. Sai dai gabanin fara karatu akwai wani bawan Allah wanda ya zo zai musulunta. Muna kuma bara don Allah a natsu, don Allah a natsu, kowa ya zauna inda yake. Kana jin Hausa? To musulunci shine ka shaida har cikin zuciyarka cewa babu wanda ya cancanci abauta mai face Allah, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Sa'an nan ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga duniya ga baki ɗaya. Sannan ya zo da Alƙur'ani wanda a cikin shi saƙon Allah yake, wanda Allah aiko Annabi Muhammad da shi. Idan ka gamsu da haka, to kaga mun fara tafiya kenan zuwa ga makasudi, wato shine shiga musulunci. Ka gamsu da haka? To na biyu, akwai wanda ya cilasta ka? Ba wanda ya cilasta ka. Shekarunka nawa? 29. So kaga ka kai ka yi decision na kanka. To yanzu sai mu baka kalmar shahada.
Wadda da ita ce za ka shigo cikin musulunci. Don haka zan riƙa gugunta ta ina faɗi, kai kuma kana faɗi. Ashhadu
Ashhadu
an
an
la ilaha
la ilaha
la ilaha
la ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu. To kaga ta yin wannan kalmar yanzu ka shigo cikin musulunci. Abin da ya rage bayan gama karatu, ka je ka yi wanka. Akwai wanka na shiga musulunci, yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da yake bisa kan sauran musulmi na hukunce-hukunce, kai ma yana bisa kanka. Musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne wanda yake karantar da kwanciyar hankali. Ba faɗa cikin musulunci, babu zalunci cikin musulunci, ba ta'addanci cikin musulunci. Addini ne wanda duk faɗin duniya babu addini mai karantar da zaman lafiya tamkashi. Da haka duka propaganda da ake yi against Islam da sunan terrorism da sauransu, duka wannan shari ne kuro. Musulunci addini ne na zaman lafiya, ka fahimci haka. Babu tashin hankali ciki, ba faɗa a ciki, ba kisan kai ciki, ba zalunci ciki, ba ƙarya, ba ƙazafi, ba ƙeta. Dukkanin ɗabi'u na musulunci ɗabi'u ne waɗanda suke masu kyau, waɗanda ko ga humanity, zaman ka ɗan adam, idan ka dube su za ka tabbatar da cewa ɗabi'u ne na girma, ɗabi'u ne na mutunci. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addininka, mu ma ya karɓi namu. To daga ƙarshe akwai sunaye daga cikin sunayen musulunci. Wanda ya musulunta akan canza sunan shi daga sunan addinin da ya baro zuwa ga ɗaya daga cikin sunayen musulmi, domin ya kasance identity gare shi a cikin musulmi. Yanzu wani suna ne ka zaɓa? Wani suna ne kake so a riƙa kiranka da shi? Akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Abubakar, akwai Ibrahim, akwai Umar, akwai Usmanu, akwai Musa, akwai Isa, akwai Nuhu, akwai Adam, akwai ga sunan sunayen daban-daban, akwai Aliyu, akwai Abdurrahman, akwai Sa'ad, ga sunan sunaye daban-daban. Sai ka ɗauki ɗaya wanda kake so cikinsu. Muhammad ko? Masha Allahu. Muhammad, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi musuluncinka, ya kuma tabbatar da kai akan addinin musulunci, ya sa gobe mu haɗu da mu da kai a cikin inuwa al'arshin Allah a ranar da babu wata inuwa face inuwa Allah. Sannan mu haɗe cikin aljanna muna masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai ya je ya zauna. To jiya mun ji Annabi Yaƙub ya gudu saboda ɗan uwan shi.
Yesu ya dawo cikin yankin ƙasar Iraq a garin da ake kira Haran. Ya zauna wajen wani kawun shi wanda ake kira Laban. Ya yi Laban bayani abin da ya kawo shi. Laban kuma ya karɓe shi iya matuƙar karɓa. Don haka suka ci gaba da zama tare, da fatar nan gaba idan zuciyar Yesu ta ɗan yi sanyi, fushi ne ya kwanta, zai sake komawa zuwa gida inda nan ne mahaifayyan shi suke. Don haka ya ci gaba da zamanin. To zaman da ya yi, sai gashi ya haɗu da wata daga cikin 'ya'yan Laban wadda ake kira Rahil, su kuma suna kiranta Rakel. To wannan Rahil ɗin ya haɗu da ita, mace ce mai matuƙar kyawu wadda ta kai duk inda ake kai ga kyawu, sannan kuma ga tarbiyya, tana da tarbiyya mai kyau. Sannu-sannu sai Allah Maɗaukakin sarki ya sami shi sonta, ita ma ta kasance tana so ne. Don haka sai ya nemi mahaifinta da cewa ya auren mai da ita. Suka ce lokacin ya haura shekara 70 shi kai ne Annabi Yaƙubu alaihi salatu wassalam. Don haka yana son a auren mai da ita. Sai mahaifin da ya ce, to zan auren maka da ita, amma sai ka yi min aiki na shekara 7, kai min kiyo na shekara 7, shine sadakinta. Kun ji sadaki mai tsada ko? Ka shekara 7 kana wa iyayen yarinya hidima don kurun su auren maka da ita. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai zamanto ya kwaɗaitar da a sassabtar da sadakin ta yadda kowa zai iya babu wata wahala. Har ya kasance wannan hula da take bisa kaina, in ita ce muka yi yarjejeniya, shikenan ta isa ta zamo sadaki. Ko agogo da yake hannunka ya isa ya zamo sadaki. Ko menene wanda ake amfani da shi, ayar Qur'ani ma ta isa ta zamo sadaki ko? To suka yi yarjejeniya cewa zai yi mai kiyo na shekara 7. In yi mai kiyo na shekara 7, to zai ba shi auren ita Rahil ko kuma mu ce Rakel. Ya ko zauna tsawon shekara 7 yana ta kiyo yana wahala. Lokacin da shekarun suka cika, aka zo aka yi bikin aure da komai, amma wajen kawo amarya sai gashi an kawo wata wadda ba Rakel ɗin ba, wadda ake kira Layya ko kuma Leya da Turanci. Ga wadda ya yi magana, ko mahaifin nan ya sani sun yarjejeniya, amma kuma sai gashi mahaifin wato Laban ya yaudare shi, makin ya kawo mishi Rakel ya kawo mishi Leya, wadda Leya tana da muni, ba mai kyau ce kamar Rakel ba. Da gari ya waye, Annabi Yaqub ya je samu Laban ya ce, ya kawo na, ya aka yi haka kuma? Ka san maganar da muka yi, maganar Rakel muka yi, amma kuma ga abin da na gani, an kawo mini Leya. Ya ce, to Leya ita ce babba, mu kuma ga al'adarmu ba a wanke ƙarama ga babba, dole ƙarama ake, dole babba ake fara wankewa, sai an aurar da babba sannan a aurar da ƙarama.
Kai kuma ka zaɓi ƙarama, shi yasa na ƙyale ka. Da lokaci ya yi na tashi sai ne maka daidai yadda al'adar mu take. Annabi Yaƙub bai ji daɗi ba, amma kuma sai tuna yadda ya mai su shi ma kai ne, sai ya gano ashe kenan ka yaudari mutum ba daɗi. Don haka ya ci gaba da gyarawa, yana ta ƙara sita ɗabi'u ne suna komawa ɗabi'un musulunci, suna komawa ɗabi'u masu kyau. Daga na ya ce to, tun da ka auren min da ita, ni kuma ga wadda nake so, yanzu kuma so nake ka ƙara min da ita ƙaunat su zamo su biyu. Ya ce to sai in kana yi min aiki shekara 7 kuma, in za ka iya yi min aiki na shekara 7 to ba matsala, zai iya auren ma da ita. Ya ce ya gamsu. Don haka aka zo aka ɗaura aure, sannan ya fara aikin na shekara 7. Kaga shekara 14 kenan. To amma kuma gashi 'yan matan da ya aura ubansu ɗaya. Shi na suka ce ga shari'ar wannan lokacin ba a haramta a gama tsakanin 'yan uwa mata ba, amma a tamu shari'a kaga haram ne ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
To mahallu shahid dai ciki wannan ayar mai tsawo wadda take nuna muna irin matan da ya haramta mutum ya aura. Gabanin kai aure dole ka san shari'o'i na aure, dole a yi maka wani class na abin da ya shafi aure. To daga ciki a sanar da kai matan da ya haramta ka aure su. To Allah ya yi dogon list na matan da bai halatta mutum ya aure su. To daga ciki daga ƙarshe sai ya kawo wa an tajma'u bainal ukhtaini. Haka ma yana haramta gare ku ku haɗa tsakanin 'yan uwa biyu waɗanda suke sun haɗa uba ko sun haɗa uwa ko sun haɗa biyu ɗin. Ba za ka ɗauko 'yan uwa biyu waɗanda babansu guda ka aure su ba, ko kuma waɗanda uwarsu ɗaya ka aure su ba, ko kuma waɗanda ma da uwa ɗaya uba ɗaya suke ba za ka haɗa su ka aure su ba, illa ma ƙar sai abin da ya shuɗe can baya wanda kuka aikata gabanin zuwan shari'ar musulunci. To su a wannan lokacin sun ce ana iya haɗawa tsakanin 'yan uwa biyu, don haka Annabi Yaƙub ya haɗa tsakaninsu. Mahaifin nan nasu Laban sai baiwa kowaccensu wata baiwa wadda za ta kama mata aiki.
Ya ce ta riƙa, ga baiwa nan. Ita Liya wadda Annabi Yaƙub ya fara aure, sai ya bata wata baiwa wadda ake kira Zilfa. Ya bata boya wadda ake kira Zilfa, ya ce gashi nan ta kama mata aiki. Ita kuma Rakel sai ya bata Bilha, ya ce ita ko Bilha ta kama mata aiki. Don haka kaga mace huɗu kenan suke ƙarƙashin Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam. To ya zauna tsawon lokaci, aka samu matsala. Rakel wadda ya fi so, wadda ta fi kyau, ba ta haihuwa. Wannan wadda ba ita yake so ba, wadda ita ce babba, Leya, ita ce ke ta haihuwa. Tuni har ta haifar mishi ma 'ya'ya uku. Amma ita Rakel ko Rahil ba ta haihu ba. Ganin ba ta haihu ba, sai ta ce ma Annabi Yaqubu to ta ba shi kyautar wannan Bilha ɗin, bai wata ta, tana so ya sadu da ita domin su haihu, aƙalla dai ɗan ta gehenta yake. Ta ba shi kyauta, sai ga shi ko Allah ya azurta su da 'ya'ya biyu. Ga shi fa mahaifinsu ɗaya, ubansu ɗaya da Rakel da Leya, amma kuma kishin juna suke yi, ko mummunan kishi. Don haka sai Leya ta ce to ita ma ta ba da tata boya Zilfa, ita ma ta ba da tata a haihu da ita. Ya zo ku ya haihi ɗiya biyu da ita, ita ma. Sannan Liya ɗin nan ta sake ƙara ɗiya uku, sun ga kuma ɗiya 10. Yana nan tare da su a haka. Ita Rakel ɗaya ce ba ta haihu ba. Lamarin kishi kuma sai abin da suka manta. Dama an ce kishi kumallon mata ko? Mata duk abin da ya shafi kishi to ka bar su kurum. Lamarin kishi abincinsu ne, abin shansu ne, kuma shine jinin jikinsu, shine ɓargonsu, sannan kuma shine suturarsu. Dare da rana ba su da aiki in ba shi ba. Akwai wasu wadda suka zauna, wani bawa Allah ne, ashe uwa na so, ɗiya na so. Aka fara faɗa. Uwar tana cewa ai wannan ba waren aurenki ba ne, ba sa'anki ba ne, sa'an mu ne. Ɗiya ita kuma ta hasala ta ce to me zai yi da tsohuwa? Kin riga kin gama lokacinki, don haka ki bari masu lokaci su yi nasu lokaci. Don haka aka komo faɗa, sai da fa manya suka shiga tsakaninsu, aka yanke hukuncin cewa to maganin wannan matsalar shine a hana auren kowacensu. Duk wanda ya aura za a samu matsala. In ya auri ɗiya za a samu matsala, in ya auri uwa za a samu matsala. In ya auri uwa, iyan nan tana iya biyuwa ta bayan fage ta komo tana aikata fasikanci da shi. In ya auri ɗiyar, uwan na iya zagayowa ita ma ta yi haka. Don haka sai aka hana auren kowacensu. Suka dawo suka yi ta faɗa ma juna maganganu, maganganu waɗanda suke ba daɗi. Ita ɗiyar take faɗa ma uwar, Lalle lalle ni na tabbata ko sadda kina ƙarama ba wani. Na gode ma Allah da ya sa baki ni biyo ba. Uwa ta mayar mata, inda ni ki biyo ada ke sa'a da baki cimbo ba, da an zo ana ribibinki. In kun muni gare ni, to ai munin ubanki ya gani ya ɗauko. To haka aka komo aka yi ta yi. To don haka su ma waɗannan faɗace-faɗace suke ta yi tsakaninsu da kishi, wanda daga ƙarshe ita Rakel ɗin bayan ta daɗe ta kai wasu shekaru, sai gashi kuma Allah ya mata irin yadda ya masara, ya ba ta haihuwa, sai ta haihi 'ya'ya biyu. Wayannan 'ya'yan guda biyu, ɗaya shine Yusuf, wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ɗaya kuma suka ce shine Binyamin, wanda su suna kira ne Benjamin ko? Suka ce shine Benjamin. Kaga 'ya'ya 12 kenan, su ne 'ya'yan Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam. Duk da yake sun ce wa'annan duk maza ne, ita Leya ta sake haihuwar wata ɗiyamace wadda aka sama Dina. Amma dai duka ƙur'ani abin da ya tabbatar mana 'ya'ya 12 ko? Yana cikin suratu Yusuf cewa 'ya'ya 12 ke ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Mafarkin da Annabi Yusuf ya yi, inni ra'aitu ahada ashara.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kwanta ya mafarki, sai mafarkin ahada ashara kaukaban, tauraro 11, tauraro 11. Kaga ‘ya'ya Annabi Yaƙub su 11, gami da shi kenan nawa? 12. Wa shamsa wal qamara, sannan ya ga rana da wata. Rana wato Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam, wata kuma mahaifiyarsu Rakil. To ya gansu ya ce ra'aituhum li sajidin, na gansu suna yi mini sujuda. An gane? Wanda daga ƙarshe da fassarar mafarkin ta zo, sai da duka suka faɗi suka yi mai sujuda ko?
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو الغفور الرحيم.
Ya ce warafa a abuwaihi alal arshi, Annabi Yusuf ya ɗaukaka iyayen shi akan kujera ta mulki, aka aza musu kujera ta mulki, ga kuma 'yan uwan shi 11 waɗanda cikinsu 10 suka haɗa kai aka jefa shi cikin rijiya ko? Fakharu lahu sujjada, da mahaifayyan nashi guda biyu da su waɗannan 'yan uwan shi 10 da suka jefa shi rijiya, da ma ɗan uwan shi ɗaya wanda shine ɗan auta gidan, Bunyamin, Gabaki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda gare shi. Kaga ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ko? Don haka sai ce ya abati haza ta awila ru'yaya, wannan shine fassarar mafarki na min qablu ko, gabanin wannan lokacin can baya mafarkin da ni, to wannan shine fassarar shi. Qad ja'ala rabbi haqqa, Ubangiji na ya sanya wannan mafarkin ya zamo gaskiya, gashi yanzu duka kun faɗi ku yi sujuda zuwa gare ni. Ina fatar an fahimta. Sannan waɗannan 'ya'yan 12 su ne suka ba da 12 nation of Israel, 12 nations of Israel, waɗanda duk abin da Allah zai yi musu to 12 yake yi, saboda kowannensu ‘ya'yan Annabi Yaƙubu 12 ɗin nan ware wuri yayi ya zauna ya haifi ‘ya'ya da jikoki da kama kunne da tattaɓa kunne, haka aka tafi, kuma suna iya bambanta kansu shekara ɗaruruwa, amma kuma suna iya bambanta kansu. An san 'yan gefen Yusuf, an san 'yan gefen Bunyamin, an san 'yan gefen wane ne, ga sunan 'ya'yan 12 duka kowannensu an san jikokin shi da komai nashi, kuma sun bambanta kansu. Don haka duk da lokacin da suka shiga ɗimuwa lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ɗaruruwan shekaru Annabi Musa ya taho alaihi salatu wassalam, suka saba ma Allah, Allah ya jefa su cikin ɗimuwa. An ce su je su yi yaƙi, sun ce ba za su yi yaƙi ba, har ma sun jefa ma Annabi Musa baƙan magana ko cewa fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ka tai kai da Ubangijinka koyo yaƙi, inna hahuna qa'idun, mu kan muna nan daren daƙen zaman mu, ba za mu je ko ina ba. To ce wanda suka yi Annabi Musa ya je da shi da Allah su yi yaƙi, Ubangiji ya yi fushi sai ya sa su cikin ɗimuwa, kuma za su shekara 40 cikin ɗimuwa. Sun baro wancan garin ba su koma inda sun ka, sun baro Egypt, Misira, ba su ta yi Sham ba, suna nan tsakankanin Egypt da Misir da abin nan da Sham, suna ta ɗimuwa tsawon shekara 40. In sun kama wannan hanya sai sun kusan ƙure ta su ce a'a ba nan ba ne, su sake dawowa har tsawon shekara 40. To da Allah ya tashi musu rahama, cikin shekarun nan 40 suna tafiya cikin hamada ba ruwa, kuma ga ƙishirwa ta kama su. Don haka Annabi Musa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ruwa. Wa izistasqa Musa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki yake wa izistasqa Musa liqaumihi, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwar Allah ga al'ummar shi, ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, kada ka yi amfani da zaluncin da al'ummata suka yi. Ya Allah, ina roƙonka ka tausaya muna, ka raga muna, ka ba mu ruwa mu sha. Allah Maɗaukakin sarki yake faƙul nadrib bi asakal hajara, sai muka ce ka doki dutse da ainihin sandarka. Faƙul nadrib bi asakal hajara, muka ce ka doki dutse da sandarka. Annabi Musa ya sa sanda ya bugi dutsen, yana bugun dutsen sai ga idanuwar ruwa sun fara ɓuɓɓugowa. Fanfajarat min husnata asharata aina, sai ga shi ido 12 na ruwa sun ɓuɓɓugo. Ido nawa? Yawan ɗiyan Annabi Yaqubu kenan. Kuma qad alima kullu unasin masharabahum, ko wani dangi cikinsu ko waɗanne mutane cikinsu sun san inda za su sha.
Tun daga babban ɗa har zuwa ga ɗa auta na Annabi Yaƙub, duka jikokinsu ne yanzu ke rayuwa, ko waɗanne sun san inda za su zo su sha, wani bai sha mashayar wasu. So kaga su ne 12 nation of Israel. Ina fatar an fahimta. To wannan kisar da suka ɗauko sai zama ta yi kama da kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko? Wadda ya kamata mu gwada, domin mutane ne waɗanda suke suna canza kalmar Allah. Abinda yake cikin littafin Bible ɗin ba komi ne gaskiya ba, sukan caccanza, su ɗauki wannan su mai suwa nan, su ɗauki wancan su mai suwa can. Abinda muka sani, Annabi Musa shi ya yi aikin kiyo, ko? Ya yi kiyo na shekaru 10, aka ba shi aure. To amma kuma sai gashi sun kawo cewa a'a, Annabi Yaqubu ne. Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Baƙara yana ba mu labarin irin yadda suke caccanza littafi. Ya ce afa tatma'una an yu'minu.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa tatma'una an yu'minu lakum, yanzu ku muminai, ku musulmi, kuna kwaɗayin waɗannan ahalul kitabi ɗin, waɗannan Banu Isra'ila su yi imani da ku, su gaskata abin da kuka gaskata, su bi addinin Musulunci. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, alhalin kasancewa qad bi kulli tahqiqin cewa ɓangare daga cikinsu sun zamo suna jin zancen Allah, ana karanta musu Attaura, ana karanta musu Injila, sun mai yuharrifunahu, sannan sai su riƙa caccanza shi min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci gaskiyar, wa hum ya'lamun, kuma alhalin suna da ilimi, sai su canza abinda aka rubuta daban, sai su zo su goge shi, sai su kawo wani wanda ba shi ba. Ina fata an fahimta. Domin shi ka Alƙur'ani mai girma ya ba da labarin irin wannan lamarin ya faru ne ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duk da yake ga Bible su ma sun ambaci Annabi Musa ya yi kiwo, amma dai ƙissar su wadda suka bayar ta bambanta da ƙissar Alƙur'ani ta fuskoki daban-daban. A cikin Suratul Ƙasas ko Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wada khalal madinata ala hini gaflatin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Allah Maɗaukakin sarki yake wada khalal madinata, Annabi Musa ya shiga garin Misira ala hini gaflatin min ahliha, akan lokacin da mutanen garin sauran kanu suna can suna bukukuwa ko kuma suna can suna bacci, sun rafkanu ba wanda ya sani, ya sato jiki ya shigo. Fawaje da fiha rajulaini, sai ya samu mutane guda biyu yaktatilani, suna faɗa da juna. Haza min shi'ati, Wannan yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, waton yana daga cikin Bani Isra'il. Wa hadha min aduwi, shi kuma wannan yana daga cikin maƙiyan Annabi Musa, wato yana cikin jama'ar Fir'auna, yana cikin mutanen Misra, waton Ƙibɗawa. Fasta gasa hullazi min shi'atihi alallazi min aduwi. Sai wannan mutumin wanda yake cikin Banu Isra'ila, wanda yake cikin jama'ar Annabi Musa, ya nemi taimakon Annabi Musa, ya nemi agajin shi akan wannan wanda yake cikin maƙiyan shi. Yana kira, ya Musa, ka zo ka taimake ni, ya rinjaye ni, zai halakar da ni, ya Musa ka taimake ni, zai halakar da ni. Annabi Musa na zuwa ya ce, to ka sake shi mana. Ya ce ba zai sake shi ba. Me yake nufi? Sai suka fara cacan baki haka. Fawa kazahu Musa, sai Annabi Musa ya naɗa hannu ya mai ƙulli, faƙaza alaihi. To da yake Annabi Musa ƙaƙƙarfa ne, Musa annaba dukkaninsu ƙaƙƙarfa ne ko? Yana mai wannan ƙullin haka, wasu ma suka ce turi ne na yayi. Faƙaza alaihi, sai ya cika gare shi nan ya faɗi ya mutu. Sai Annabi Musa ya aza hannu ga kai ya dafe kai, ya ce subhanallahi, qala hadha min amali shaitan, lalle wannan yana daga cikin aikin shaitan, innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shi shaitan maƙiyi ne mai ɓatarwa ko bayyananne. Don haka yayi nadama na aikin da ya aikata. Qala rabbi,
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, Annabi Musa ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji lalle ni na zalunci kaina, na cuci kaina, faghfirli, don haka ka gafarta mini. Kashe wannan bawan Allah da ni babu shakka na zalunci kaina, domin sakamakon zai komo ne a saman kaina ko? Don haka ya Allah ka gafarta mini. Faghfara la, nan take Ubangiji ya gafarta mishi. Innahu huwal gafurur rahim, lalle shi Ubangiji mai yawan gafara ne ko mai yawan jinƙai. Kaga ko annabi Adam shi ma haka yayi ko? Ya roki Allah. Qala rabbana inna zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kaga ko annabi Adam lokacin da ya ci wannan itaciyar da shi da matar shi Hawwa'u, duka sai suka buɗe baki suka ce inna zalamna anfusana, lalle mu mun zalunci kawunan mu ko? Saboda sakamako na wannan itaciyar da suka ci ba zai cuta ma Allah ba, ƙarshenta dai zai dawo ne a kansu ko? Don haka suka nemi gafarar Allah. Ina fatar an fahimta. To shine Annabi Musa shi ma aikata haka. Fa gafara la, nan take Allah madaukakin sarki ya ce ya gafarta mishi. Innahu huwal gafurur rahim. Qala rabbi bima an'amta.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala ya ce rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Yace da abin da ka ni'imta ni da shi, lalle ba zan zamo mai taimakawa ba, ba zan zamo mai ƙarfafawa ba ga mutane waɗanda suke mujrimai marasa gaskiya. Kullum ni taimako na yana tafiya ne ga mutane waɗanda suke masu gaskiya. Wannan bawan Allah, wannan kisan ya faru ne wajen taimakon wanda yake mai gaskiya, sai ga shi ƙaddara ta shiga, na ture shi haka ya faɗi ya mutu. Don haka ta aiki da irin ni'ima wadda ka yi mini ya Allah, Ba zan taɓa yadda in zamo cikin masu taimakon mujrimai ba. Fa asbaha.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Don haka Annabi Musa ya wayi gari a cikin garin na Misira. Wannan abin ya faru ne cikin dare. Da haka ya wayi gari kha'ifan, yana mai ɓoye-ɓoye haka, yana ɓoye kai ne, yana kiwon mutane, ya ga inda mutane suke sai ya lallaba ya yi nan, bai yadda ya fito ga fili a gan shi. Fa'iza lazistan sarahu ko bil amsi, sai ga mutumin nan wanda ya nemi taimakon shi jiya, yastasrihuhu, yana ainihin kwala mai kira, yana kuwa, yana ya Musa, ya Musa, gashi nan an sake zuwa za a zalunta ta, ka zo ka taimake ni, ka zo ka taimake ni. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi, kai, innaka lagawiyyun mubin, lalle kai halakakke ne bayyananne, kai baka da aiki kullum sai faɗa. Jiya ka kai ni ga batun banza, kuma yau so kake ka sake kai ni ga irin na jiya. Falamma.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Don haka dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tausaya ma wannan bawan Allah, ya ga cewa dai bawan Allah yana cikin damuwa, ƙila za a iya halakar da shi. Don haka Annabi Musa ya nufin ya ainihin damƙi wannan baƙib ɗin wanda yake maƙiyi ne gare su, su bani Isra'ila ɗin ko da shi da mai neman agajin. Wannan baƙib ɗin cikin jama'a Fir'auna dukkaninsu maƙiyinsu ne. To lokacin da ya niyya ya damƙe shi, ya je hannu aka ya damƙe shi, ƙala, sai ce, tsaya, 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 ya Musa, aturidu an taktulani? E, yanzu Musa kana nufin ni ma ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe wata rayuwa jiya da dare, yanzu ni ma so kake ka kashe ni? Ashe kenan labari ya yaɗu. Don haka akwai matsala. Annabi Musa yana ganin kamar asiri ya ruhu, ashe labarin ya yaɗu. Ya ce, in turidu illa an takuna jabbara, ba duk taimako ne kake son kai ba, ba wani abu kake nufi ba face ka kasance wani irin kangararren mutum, wani mugun kangararre wanda yake marasa jin magana, fil ardi, a cikin ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, kuma ba ka nufin ka zamo daga cikin masu kyautatawa. Wannan ba taimako ne kake yi ba, wannan su kake kawai ka zamo wani kangararre, jabbarun minal jababira, ko ka zamo kangararre daga cikin kangararrun mutane. To ana cikin wannan, Annabi Musa ya dafe baki, labari ya yaɗu. Ashe labari ya kai har gidan Fir'auna. An tara manyan gari ana mitin, ya za a yi da Annabi Musa? Ai reni ya yi yawa. Yanzu shi da su da suke baki a cikin Misira, su za su zo su kashe ɗan gari. Kamar a ce wata ƙabila ya shigo cikin garin ku ya kashe muku ɗan gari. Kun ga ko a Najeriya za ku ga ana faɗan ƙabilanci ko? To balle su da ke da Fir'auna, iyakar zalunci kenan. Don haka abin bai yi ma Fir'auna daɗi ba, ko bai yi ma jama'a Fir'auna daɗi ba. Don haka aka zauna ana mitin. To kun san duk yadda lamari ya ɓaci, za ku tarar da cewa akwai mutumin ƙwarai ko?
To cikin fada Fir'auna akwai wasu mutane waɗanda suke suna da kirki, sai dai suna ɓoyewa ne, ba su son a gano su balle a halakar da su. To ɗaya daga cikinsu ya ji ana mitin na kashe Annabi Musa, don haka sai ya rugo da gudu ya zo ya faɗa ma Annabi Musa. Waje a rajulun min aksal Madinati.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Don haka wanda mutumin ya zo daga mafi nisan gari ya yana ta gaggawa, zufa ɗaya yake yi, ƙala ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, innal mala'a, lalle manyan gari, ya atamiruna bika, suna nan suna mitin game da kai, suna nan suna ƙulle-ƙulle game da kai, liyaqtuluka, domin su kashe ka. Don haka fakaruj, ka fita daga wannan garin na Misira, ka gudu ka bar gari, inni laka minan nasihin, lalle ni gare ka ina cikin masu nasiha. Kada ka zauna garin nan, domin da sun kammala mitin din to za a tura jami'an tsaro su kamo ka. Idan sun kamo ka kuma, abin da na ji suna faɗi shine za su kashe ka. Ga kan mutumin kirki, babban mutum mai kamala, wanda ba zan iya jure ma in ji irin wannan labarin in kama bakina ba, dole sai na zo na faɗa maka. Annabi Musa ya ji wannan labarin, fakaraja minha khaifa.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Don haka Annabi Musa ya fita daga garin na Misira yana cikin tsoro, yana laɓe-laɓe, yana cikin tsoro, ya laɓa nan ya laɓa nan, yana ta kirdadon inda ba mutane, sai ya sheƙa ya faɗa nan, yana tafi a haka. Sai daga hannu ya ce, rabbi, ya Ubangiji, najjini min alƙawmin zalimin, ka tsirar da ni daga mutane azzalumai. Waɗannan mutanen azzaluman sun sa ni gaba, ya Ubangiji, kashe ne suke son su yi, don haka ka tsirar da ni daga gare su, ka kuɓutar da ni. Don haka ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Ko da ya ankara ya kama hanyar Madayana, wani gari da ake kira Madayana ne, tunda kaga ba zaɓi ke gare shi ba na inda zai fita ko da ya duba sai ya ga yana bisa hanyar garin Madayana. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallan ma tawajjaha.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني، قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
To lokacin da ya fuskanci hanya ta garin Madiyana, sai kama fata yana kuma roƙo zuwa ga Ubangiji ne. Ya ce asara bi an yi hadiya ni sawa asabil, ya ce ina fatar Ubangiji na ya shiryar da ni, ya nuna mini hanya wadda ita ce madaidaiciya, ita ce hanya ta daidai wadda zan bi in fada cikin wani gari inda zan samu in kuɓuta, in tsira daga hannun waɗannan azzaluman. Ya ci gaba da tafiya, ya yi ne ya kwana yana tafiya, yana nan da yana ta tafiya, yana ta tafiya, har ya wuce ruwan garin Madiyana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallan ma wara da ma a Madiyana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
To wala ma warada ma a Madiyana, lokacin da ya iso ga rijiya wadda ita ce mashayar, abu ne mai tsada cikin hamada, wanda duk ya rena ruwa to kai shi cikin hamada ka aji ko sati ɗaya ya yi, zai sa abin da ake kira ruwa kuma zai san darajarsu. To wannan rijiyar ita ce kaɗai gare su garin Madiyana, nan ne kowa ke sha. To lokacin da ya kawo gun wannan rijiyar, waje da alaihi ummatan minan nasi, sai ya samu wata al'umma ta daga mutane yasqun, suna shan ruwa daga wannan rijiyar, suna shayarwa ko. Wa waje da min dunihim ra'ataini, sai ya samu wasu mata biyu a bayansu, su sun koma gefe sun makure, ba su iya shigowa cikin sauran jama'a a yi kokowa da su, ana sha ana shayar da dabbobi. Ta zuda ne, sun makure gefe suna kiyon dabbobinsu. Ƙala, Annabi Musa ya daɗe na kallon su dai, ya ga alama suna son ruwan nan, kuma dabbobinsu ma suna son ruwa, amma kuma ba su matso kusa da ruwan ba. Sai je wajen 'yan matan nan ya ce, ma kuma, shin wai menene sha'aninku? Na ga kun koma gefe ɗaya kuna kiyo, alhali ga alama kuna son ruwan nan. Eh, me yasa ba za ku zo ku ce wa mutane su ‘yan muku ruwa ba? Ga ku ‘yan mata ma yara, ai sai a tausaya muku. Ƙalata la nasqi, sai suka ce ai ƙa'ida ce mu ba mu shan wa'annan ruwan hatta yusdirar ri'a'u, har sai masu kiyo duk sauran mutanen da ka gani nan sai sun gama, sai sun watsi. In sun watse sa'an nan ne mu sai mu zo, saboda ba mu da ƙarfi. Wa abuna shehun kabir, kuma babanmu ya kasance tsoho ne, dattijo ne, tsoho ne wanda yake ya girma ƙwarai. Ga mu 'yan mata ko ba mu da ƙarfi, ya za a yi mu iya zuwa mu yi kokuwa cikin waɗannan ƙattin mu shayar da dabbobin mu ruwa? Da haka mutanen suka lokacin da gaske da nawa? Eh to lalle lokaci yayi, sai mu tsaya da har zuwa gobe insha Allah ta'ala. Mun yi da wannan kissar sai mu kwatanta. Wannan zai gwada muna yadda Ahlul kitabi suke taharifin littafi, yadda al'adarsu take. Annan mu ji yadda Annabi Yaqub ya gina masallacin Baitul Maqdis, ginawa ta farko gabanin Annabi Suleiman ya zo ya faɗaɗa shi. Akwai masu neman addu'o'i daban-daban waɗanda ban iya lissafa su, don haka da Allah sai a sa su cikin addu'o'i. Kun ga yau muna dare 23 ko? Da zara aka yi buɗe baki dare 23 ya fara. To yana cikin dare masu ƙarfi da ake dibin Lailatul Qadari. Don haka kowa ya zara damtse, a yi ta salloli, a yi ta addu'o'i, a yi ta ayyuka alkhairi, a yi ta ciyarwa, don tsammani da kuma fata na a dace da wannan Lailatul Qadr din. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.